Haka muna tare da Mamman Bashir Alliti, mai gidan damben jihar Kano, kuma shugaba, za mu ce shugaba, wato sarki na masu harkar dambe na ƙungiyoyin damben Najeriya. Mamman Bashir Alliti, jiya ka bawa shahararren ɗan dambe a ɓangaren kudu, shine Abdulrazak Ebola, speaker, inda ya sanar cewa ya bar harkar dambe. Da kanka ɗauki speaker ka bashi wannan sanarwa. Ya kake kallon wannan sanarwa ta barin dambe? Ci gaba ne a harkar dambe ko kuma ya abin ya ka kalli abin a matsayinka na sarkin masu harkar dambe?
To gaskiya ni abin da zan ce a harkar dambe, zanen ɗan Abdulrazak Ebola abu ne wanda haka ya kamata yi. Saboda ya daɗe daman da cewa ya ba wa dambe gibi. Saboda akwai wasanni da ya yi su da dama wanda ya kamata daman ya yi resigning. Kuma da ya duba ya ga wa kansa kiyamar leni, ya ce ya bar damben nan a wannan lokacin da ya ce ya bari. Gaskiya ni a tunanina mutane ba su daɗi ba, saboda amma ba sa bin dambe, ba sa bibiya, ba su tsaya sun yi lissafi ba. Damun ya daɗe da cewa da alamun cewa ya kamata ya bar dambe, kuma sai gashi a lokacin nan ya ce ya bar dambe. To ni na ganin kamar wannan kudawa suna ganin sun samu gibi, kuma ba gibi suka samu ba. Saboda me yasa? Yanzu kaga sun bar tunanin Ebola, suna tunanin cewa yanzu Allah ya kawo musu wani gwani wanda zai fito su mara masa baya kuma ya dora. Da mu sports dama haka yake. Idan kaga cewa ba za ka iya ba, to ya kamata ka yi resign da ka ba wani dama ya samu hanya.
Jiya ka sanar cewa Abdulrazak Ebola sati na sama, banda wannan satin, ya kawo karan kataka kayan dambansa, a san wanda za a ba san wanda za a miƙa ba. Me hikimar yin haka?
To hikimar yin haka, abin da yasa yan dambe da yawa suna cewa sun bar dambe, kuma yau gobe tsince su kuma su sake dawowa. Kaga wannan ba ci gaba ne. Ya kamata a ce duk babban dan dambe kamar irin Abdulrazak Ebola ko irin su Ali Kanin Bello, irin su Garkuwar Cindo, idan suka ce sun bar dambe, su kawo kayan damben nan su miƙawa wanda suka miƙa wa kayan dambe, duk duniya kowa ya gani sun haƙura. Ba mamaki abin da sana'a da zai je tafi damben, sai Allah ya taimake shi a kan sana'a. Da haka kuma wannan nisa garce tunanin da muka ya san mutum ya ce ba ya bari, sai kuma ya sake dawowa, ya ce ya bari, sake dawowa. To yanzu duk wanda zai bari ya zo mu dai shawara da mu, za mu ce masa, za mu sa masa biki wanda ya kamata a yi, ya ce ya kawo wannan kayan damben ya ajiye, duk duniya kowa ya gani.
Haka ne. Misali wannan kayan dambe da kace Abdulrazak Ebola ya dawo, ko kuma kace a matsayinka na masanin dambe a Najeriya, akwai wanda kuke tunanin za a ba wannan kayan dambe ya gaje shi a ɓangaren kudu?
Eh, to a ɓangaren kudu ne, ka san shi na da shaguna da yawa, kuma ba mamaki kuma akwai wani wanda yake ganin cewa shi zai iya. Idan mutum ne mai lissafi ne, mai tunani, zai duba ya gani wane ne wanda zai iya yin abin da ya iya yi, ya kwatanta. To haka shi ne kamata ba dan haka ya mutu kuma bai mutu ba. In ya ba wanda fomin ɗinsa ya dawo duk duniya kuma ya ƙara ɗaukar ragamar, kaga ai yana nan dai, kamar dai yana nan ne, tunda ya hasko ya nuna wannan ɗan wasan da ya miƙa wa kaya ya haska shi. In kuma ya ba wa rago dan san zuciyarsa kuma ga wannan kuma sai kuma labari ya ɓace.
Ka ce ba a samu gibi a harkar dambe ɓangaren kudu ba, sai ga shi jiya a lokaci guda wasu sun shelanta cewa ma sun bar zuwa kallon dambe. Ana ganin kamar cewa lalle an samu gibi a harkar damben nan.
Ba wai ba a samu wani gibi ba, su ne ka gane ai akwai abin da wani idan yana ra'ayinka, yana ganin yana masoyinsa ne, masoyinka ne kuma yana son ka. Yayin da ka zo ka ce ka bar abu lokaci guda, lokacin nan zai iya cewa shi ma ya bar kallon dambe, ko ba ga ta mun kai ne yake ra'ayi, kowa da wanda yake so. Shi kuma sports, magana ta gaskiya, sports aka ce sports, kullum abin da yake damun dambe a Najeriya, kowane dan wasa in ka duba a Najeriya ba gaba ɗaya dambe su yi karanci, babu yan dambe, yan dambe sun ragu. Saboda me yasa? Ba suna ake nema ba, kuɗi ake nema. In dai ku ana neman kuɗi ba a neman suna, to kaga ku dole ne a samu karanci. Saboda in ka kula duka ƙwallon kafa da sauran wasanni, ƙwallon kafa suna kake fara nemowa. Idan kana neman suna, sai kuɗi su. Ko kuma ka ce kai ba za ka nemi sunan nan ba, ka ce kuɗin kake so, sai ga an aje ka a benci. Daga nan ma sai ka dawo ƙasar ku, daga nan ma sai ka dawo layi ka dinga zama. Wa sport abin da yake so, kullum ka dinga haɓasa kala neman suna, kala haɓasa kala neman suna, kala haɓasa kala neman suna, ba wai ka dinga neman kuɗi ba. Shi ne sa da yan wani damban suka kalanci, yaro ɗan ƙarami ya taso an nuna masa kuɗi a sa masa, kuma ga ƙungiyoyi sun yawa a Najeriya. Kaga dole ne ya zama cewa ba kuma a promoting Ba a renon yara, ba a nuna mutane cewa wannan abin da kuka daidai ne, wannan ba daidai ba ne ba. To da haka dole ne a samu rauni tsakanin yan dambe, a samu ba yan dambe a Najeriya. Da haka kuma a kudu ya kamata, na gaya maka, ya kamata a ce Ebola ya bar dambe. Saboda me yasa? Da wani abin ai gware bar damben, ko ba gane ba? Da a ce ya zauna yana nan bai ba ala ganin kowane ya ce ai shi Ebola, ai shi Ebola kala abin da su kaga shi kuma ya tabbatar da cewa yanzu lokaci yayi da ba zan iya ba. Idan ka duba, idan za ka rikodin, akwai wasanninsa da yawa wanda ya yi wanda ya kamata a ce da ya ba kunya kai muku da ne, to gware ya kula. Akwai wasa da ya yi da shi da shagon-shagon Buhari na ƙarshen nan wanda ya yi a nan jihar Kano. Kaga wannan wasan da ya yi, kasan wasan bai masa yadda yake so ba. Akwai wasanni da yawa wanda ya yi wanda ya kamata. Akwai wasan da ya yi da a diye da shi da Bago Mai Takwasara, shi ma wannan wasan duka bai masa yadda yake so ba. To ya kamata ya kawa ya kula da mutuncinsa, ya kare darajarsa, kuma ya taimaka wa kudu, ya kama darajar kudu. Ina za a ce ana samun irin wannan abun, to kaga da dambe ya ci gaba. In kaga ba za ka iya ba, ka yi rizanin wani ya zo.
Misali, akwai abokan damben Abdulrazak Ebola irin su Ali Kanin Bello, irin su Dogo Mai Takwasara. Za a ga cewa yanzu za su samu matsala a harkar dambe sakamakon ba su da abokin duka.
Eh, to ai ba wani matsala za su samu. Dalilin abin da ba wani matsala za su samu, da mun shi Ebola ya kai shekara 2 bai dambe na kirki ba. Ya kai shekara 2 da bai dambe na kirki ba. Kai dai ka ce su ma za su samu gibi. Inda za su samu gibi, na farko su kansu wannan yan damben, wannan manyan yan damben na misali Alƙanin Bello, misali Dogon Mai Takwasara, Garkuwar Cindo, Dogon Kyallu. To da mun can su da kansu sun taho gangara ne fa. Gwara ma Dogon Mai Takwasara da Garkuwar Cindo, tunda su suna yara suna kama su, sai dai yan su su ce ba za su yi ba. Amma irin su Alƙalin Bello, yanzu Alƙalin Bello aka ba dambe, an sa dambe na sarauta, shi da kansa yake cewa wai malamai sun ga bai zai ci ba. Da haka ya zai yi ya bata kar ya yi wannan wasan, kuma ya yi. To duk kaga daga Alƙalin Bello bai ma damba da Mai Takwasara ba, bai ma damba da Ebola ba, bai ma damba da Garkuwar Cindo ba, bai ma damba da Dogon Kyallu, to zai ma dambe ya burge ka? Alƙalin Bello shi ne ya samu gibi saboda barin Ebola ya samu gibi, dan shi ne abokin neman kuɗin sa. Kuma waɗannan tunda na ji tsoron su, kaga ba za a yi abin kirki ba. Da haka shi ne dai zai ga cewa ya kamata shi ma a hankali zuwa gaba dai in ya duba ya gani ya yi resigning, shi ma ya ajiye harkar dambe.
Sarki, akwai yara da yanzu kuke forming, wato kuke tasowa da su. Kuna ganin akwai yaran da kuke ganin za ku taso da su su taso su gaji dambe irin na Ebola?
Eh, to na ga maka ai kasan gwani baya karewa a duniya. Gwani baya karewa a duniya. In ka kula yanzu a dambe a Najeriya, galori ba sa fitowa fa. Galori ba sa fitowa saboda na gaya maka cewa kuɗi da aka ne sawa yaro da ya taso ba za a bar shi ya jarumtaka ba, sai a ce an sa mai kwamba kuɗi. Zai tun yana yin wasa kyauta ce an kai wannan wasa za baka zama 100,000, za sama 150,000. To ina zai zo ya yi dambe? Ai ba za a kama shi ya ce bari ya haɓasa, ya ce a ni ba kude ne, bari in tsaya in jajirce in kwato kudawa cewa sunansu ba. Ba are ne kai ba za ka ce za ka bari in jajirce in kwato arewa abin da su ko gurma da kake ganin ana cewa a Najeriya yanzu babu kuma gurma dori. Gurma ba su da gata. Gatan ka ɗaya ka buga ka samu abin da zaka je kai noma, abin da zaka samu ka ci da iyalinka, abin da zaka samu ka kai wa iyayenka. Da haka ba wani gurma da wanda ake nuna masa gata zunzurutunsa. Dole ne in ba dan baka yau ba za ka samu abin da kake so ba. To amma abin da mun gata yana ɓangaren kudu da arewa. Dan yanzu dan ya taso sai a ce a karkai damba da wane, a an sai ya yi taimako ko sai an yi wani abu.
Sarki, mutane za su so kai fashin bakin cewa gurma da ba su da gata.
Eh, to ba su da gata mana, saboda bai sa gurma da duk dan gurma da a Najeriya ba shi da gatan da za a ce ba karkai dambe ko kuma bari wannan abin da za a nushe shi je kai wasa. Saboda in ka zo gidan dambe, idan banda birnin Kebbi ko birnin Kebbi za a yi 40-60, Sokoto ne za a yi 50-50. Amma yanzu kamar ka zo jihar Kano, idan kudawa suna da mutum, suna da kudawa suna da 30, a kula suna da 40, arewa suna da 50, gurma na da 10. Idan ka je Abuja ma haka, idan ka je Kaduna ma haka, idan ka je Katsina ma haka. To kaga dole ne a matsayin ka da ka zo, dole ne he kai wasan da zaka samu wani abu. Kuma kana yin wasan kuma kullum kwakwalwarka tana ƙara buɗewa, kuma kana ƙara ya ƙara ƙaruwa a cikin harkar sana'a. Ba wai magana wai gata in dai ba irin wannan ba, duk wanda yake ma a Najeriya wanda zai magana sabanin wannan faɗa yayi ko ba gane ba, za a sa 50, za a samu yanzu a Kano za a samu 40, 50, 10.
Sarki, a matsayin ku na shugabanni a wannan harka, duniya za su so ta ji dawon magana daga bakin ku, masu kallon dambe a Najeriya gaba ɗaya.
Wannan magana za ku yi musu na kwantar da hankali akan wannan bayani?
A'a, magana ta kwantar da hankali, duk bakude a Najeriya, duk bakude da yake Najeriya ya yi murna da barin damben Abdulrazak Ebola. Na farko shine damun ba damben na yake yanzu ba, kuma kullum ana dogaro da shi, shi ne zai, shi ne zai. To yau ya ce ya yi resigning, sai ku yi fatan da cewa Allah ya fito da gwani kuma wanda zai kare share muku hawaye, tunda kafin Ebola an yi gwanaye da yawa a kudu, sun yi lokacin su sun wuce. Don haka ba wani abun damuwa ba ne. Shi ya ga abin da ya fiye masa, abin da ya fiye masa ya yi resigning, kuma ya yi resigning, kuma ni ya burge ni. Saboda me yasa? Ya kamata daman in kaga ba za ka iya ba, ka yi resigning. Mu da babu muna masa fatan alkhairi, kuma muna fatan cewa Allah ya sa wannan barin da yayi ya zama da cewa sai dai zo gidan dambe wa ɗan dambe alherin da ba taɓa tsammani ba. Muna masa addu'a, Allah ka bashi sana'a ta gari wanda zai zo ya yi wa ɗan dambe alheri, ya yi makaɗa alheri, a ce yau ga wani ya shigo. Mu abin da muke roƙo kenan.
Abu na ƙarshe, sarki, wani shawara zaka ba 'yan dambe masu tasowa?
To, shawara da ba 'yan dambe masu tasowa, na farko su cire kuɗi su nemi suna. Idan kana neman suna, kuɗi zai biyo ka. Ba sport ɗin da kace ake cewa bari in je in nemi kuɗi, sai dai in je in nemi suna, sannan kuɗin zai biyo shi. Waɗannan abubuwa kuma ina ba da shawara ga ƙungiyoyi na dambe na Najeriya su dinga tsayawa su duba in za a sa kuɗi, yaro mai tasowa a fara nuna masa ya nemi suna tukunna, ba fa a fara nuna masa kuɗi ba. A nuna masa je ka nemi suna, buge wane, ka buge wane, ka buge wane. Daga bayan an nuna masa kuɗin, wannan lokacin da aka bashi kuɗin ma ba za ka sani ba. Amma ɗan ƙarami yana tasowa a ce ana nuna masa kuɗi, wannan bai ba. Kuɗin da aka sa da yawa a ciki ya kashe damba a Najeriya. Mun ɗan damban ba sa yin damban da ake so, ba sa biyan buƙata, sai dai kawai kullum sa kuɗi suke so a ba su. Ka jo ka gayyaci ɗan dambe, ka bashi kuɗi, kuma so yake zaka sa zai dambe ka sa mai kuɗi. Kaga duk wannan ɓata damba ne. Magana ta gaskiya, damba yayi collapse a Najeriya, don yawancin ɗan dambe gaba ɗaya sun ragu. A kudu ba babu ɗan damben wanda suka wuce, ba su wuce mutum uku ba wanda suke tsayawa suke ɗan tabarkawa. A arewa kuma akwai ɗansu da daban-daban a arewa don sun fi kudu. Sannan a gurmaloli ne akwai 'yan dambe, amma ba wanda za su doka sosai su ji daɗin wasan. Sannan wannan ɗan wasan yayi nan, wannan yayi nan, manyan nan ba sa haɗuwa a ce an cakudu an zo an yi kare buri jini, sai dai wannan yayi nan, wannan yayi nan. Ya kamata matasa masu tasowa ku tsaya ku duba 'yan damben baya da suka yi dambe, sun tsaya sun yi kare buri jini da abokan damben su, sun kare mutuncin ɓangaren da suke, kuma masoyansu suna alfahari da su. Don haka ni dai ina fatan cewa wannan yara masu tasowa su yi koyi ga irin sauran irin su Shagon Alabo, su Shagon Mada, su waye duka wanda suka yi performance a dambe a Najeriya.
Sarki, da ba zan ce komai ba, amma akwai tambaya guda ɗaya wacce daga duniya aka turo wani tambaya, aka cewa ai wa sarki masu damben Najeriya wannan tambayar. Sun ce duba da cewa jihar Kano ita ce jami'a a Najeriya ga baki ɗaya ta dambe, ya kamata a ce sarki ya tanadi wani guri wanda duk aka ce yau ga wani ɗan dambe ya yi ritaya, ya yabo kayan dambensa, a zo a ajiye su su zama tarihi a gurin, wanda ko da wasu sun taso daga wani gari za a zo a shigar su gurin ɗan tarihi nan, a ɗan nuna musu a ce ga wani kaza lokacin da ya lokaci kaza, ga abu nan, ga kayan dambensa nan da ya zo ya bari a gurin.
Eh, wannan magana ta gaskiya, muna da niyyar haka.
Na'am.
Na farko, kuna kallo muka ce history 2016 Abdulrazak Ebola ya ci damban gwamna da 'yan dambe kamar 60 da wani abu. Sannan aka zo kuma 2017 shi ma Alƙalin Bello ci. To, na farko gaskiya ne, tarihi shi ne zai maimaita, amma muna nan idan Allah ya yarda za mu yi samu wani wuri wanda za mu keɓe shi. Idan Allah ya ba mu gwamnati wadda take ƙaunar waɗannan al'adun namu, ta ba mu wuri, za mu aje abin tarihi sama da shekara 100 in ma mun wuce 'yan baya. Duk wani wanda ya wani abin kirki za a sa hotonsa, a kawo hoton kayan dambansa a ajiye, cewa da kuma da shekarun da ya yi wannan abin. Kamar yanzu wani tarihin da aka ba shi tun su ga mun jero, wani ya zama sarkin dambe, wani ya zama sarkin zuwa. In Allah ya da muna nan, Shagon Audu Tunga, duk wanda a cikin Shagon Audu Tunga da ya rasu, shi ma za mu sa hotonsa a wurin. Abdulrazak Ebola ya aje kayan dambe, ya bar dambe, sai mu aje hotonsa kuma mu aje wannan wani dan ko da wata rana ka zo tarihi zaka ji cewa a wane wane fa yayi dambe, ko kakan ƴaƴansa da jikokinsa za su ga wannan abu. Wannan abu ne mai kyau wanda ƙasashen duniya suka yadda da duk sport na duniya. Za ka gani wani shekara 100 100 da wani abu, ko ƙwallo da ƙwallon kafan da wani suka kirkiri ƙwallon Kafa. In ka je ƙasar da aka kirkiri ƙwallon ƙafa, za ga wanda suka fara kirkirar ta. To wannan abin gaskiya abu ne mai muhimmanci, kuma muna nan Allah ya da muna dubawa mu gani cewa gwamnati, Allah kamar gwamnati wanda take ƙauna abu da ba mu wuri. Ka san duk da za a kayan tarihi na wasa, sai ya zama na cewa wuri naku ne, wanda ba wani ba zai zo ce zai karɓe wurin ba, ko kuma za a ce za a rushe wurin ba, ko kuma ku ka siya da kuɗin ku. Muna nan Allah za mu ƙoƙarin, Allah ya taimake mu samu za mu aje wurin tarihi ne na dambe, wanda idan duka sai dan cana da suwaye duk kowanne za mu hoton su mu aje wannan, ko da iyaye sai iyaye da sarkan shekaru 100 da wani abu ba za ta umarta da abin da suka yi ba. Kuma shine zai kawo na baya su ce ni ma bari in shiga wannan tarihi, in na yi wannan sana'a ne bari in shiga, ba dan na samu ni'ima ba, kuma na samu ni'ima akan sana'a kuma rina sana'a ba. A'a, zaka ce a'a, wannan sana'a da na koyi tun ina yaro kuma na yi alfahari da ita. In Allah ya yarda muna nan za mu ƙoƙarin wannan abun mu samu wuri da za mu keɓe wannan tarihi ne, ko da mun mutu mu ma ba za a samu wurin da za a ce wai a rushe wannan wurin ko abin da ba sai ya dora.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.